To, kin danna? Kar ki manta ba danna subscribe. Kin danna subscribe? Danna ƙararrawa. Ya liking kenan. In kika yi shi kenan sai mu je. Yawa mu tafi.
Littafin ‘Yar Kurma, kashi na 5. To alhamdulillah, alhamdulillah. Hakika Allah shine abin godiya, kuma babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Haka zalika kuma Muhammadu Rasulullah manzansa ne kuma bawansa ne. To ba tare da bata lokaci ba dai kawai zan wuce cikin littafin ‘Yar Kurma, littafi na 5. Kasancewar littafin ‘Yar Kurma ba na so ya yi yawa, kuma gashi yana so ya ce mini shi ɗin yawa zai yi ya wuce gejin da nake tsammani. To don haka a gurguje kawai ba da ɓata lokaci ba nake cewar mu je zuwa cikin littafin ‘Yar Kurma, littafi na 5. Tun da dai na san ba ku manta da inda muka kwana a littafi na 4 ba, wannan yasa babu waiwaye a dan tafiya. Mu je zuwa kawai a cikin littafi na 5 ɗin domin jin cikakken labarin. To wannan kenan. Ka san da ke ba fanni na ba ne, abin san abin da yake haifarwa ba. Cewar Hannafi kenan yana murmushi, ni ma murmushin ne. Littafi na 5, ‘Yar Kurma, babi farko. Eh to haka ne doctor, amma da yake yana da kyau ka san hakan din domin ba wa iyali kariyan da ta dace ne. Ok to amma fa ka kawo shawara, idan babu damuwa ka yi min bayani yadda zan fahimta. Murmushi ne ya subuce masa ya ce doctor kenan, ni ma saboda yana taɓo kunne ne. Shi ma da ka gan shi ne yana taɓa kunne in yayi tsanani, shi yasa ma ya shigo fannin mu. Kamar yadda ka ji ina faɗa maka, ciwon sanƙarau wani nau'in ciwo ne da yake tafiya da wani irin cuta mai tsanani. Ciwo ne da ƙwayoyin cututtuka suke mamaye ƙarfi mayafin gangar ilahirin jikin ƙwaƙwalwa da kuma lakar wuya da kuma gadon baya, inda suke riƙewa kenan, ƙwaƙwalwa da kuma wuya da kuma gadon baya. Akwai nau'in ciwon sanƙarau daban-daban wanda ƙwayoyin cuta iri-iri suke kawowa. Cututtuka da dama da suke kawowa. Ƙwayoyin cutan bacteria ne da ake kira yake kawo wannan nau'in cutan. Yana kawo nau'in sanƙarau waɗanda muka fi sani mu a halin yanzu. Su waɗannan ƙwayoyin cuta suna nan a cikin iskar da muke shaƙa ne mai matuƙar zafi. Asali ma kashi 1 cikin 5 a cikinmu masu lafiya suna ɗauke da wannan ƙwayoyin cuta a hancinmu da kuma maƙogwaronmu, ba mu sani ba ne dai. Ta haka ake yaɗa su idan aka yi kaki aka tofar ko kuma in ta iska a wani wuri mai cunkoso. Ƙwayoyin cutar nan kuwa suna nan a cikin jikin mutum ne, suna mutuwa ne idan sun ji sanyi, don haka da wuya ne ma a yi sanƙarau a lokacin sanyi. Idan ka ga sanƙarau tana nan, to a lokacin zafi ne. Ana shaƙansa ne ta hanci. Ƙwayoyin cutan kuma yana samun shiga jikin ɗan adam ne. Idan har ya shiga jikin ɗan adam, yakan bi har ya je zuwa jikin jini ya kwashe su. Idan ya kai wannan mataki, yakan tafiya, mafi yawa kuwa ya fi ƙarfi a ƙwaƙwalwa. Nan da nan idan ya yi ƙarfi a nan kuwa, alamomin cutan za su fara bayyana. Da murmushi Dr. Hannafi ya fara bayani, alamomin cutan suna nan kamar haka. Kuma ya fi kama yara 'yan kimanin shekara 5 zuwa 10. A lokacin kuwa wani irin annoba ne da zai iya kama kowa. Amma alamomin cutan sanƙarau suna da matuƙar yawa. Da farko dai akan ji wani irin yanayi na ciwon kai mai tsananin zafi, zazzaɓi, sai sanƙarewar wuya, wasu lokuta kuma amai da kuma rashin son ganin rana ko kuma haske. Wasu lokuta kuma yakan iya sa suma tare da ɗaukewar numfashi akai-akai wadda ake iya rasa mutum wani lokaci. An tabbatar da cewar ɗakin bacci yana da tagogi aƙalla guda biyu masu kallon juna. Idan taga ɗaya ce, a bar ƙofa a buɗe, musamman idan mutane sun fi biyu a ɗakin ɗin. A je cibiyoyin allurar rigakafi domin karɓar allurar rigakafi kafin ciwon sanƙarau ta yi ƙarfi. Sai kuma face majina idan ya kasance ba a face shi inda ya dace ba ko kuma cikin mutane. Idan wani na kusa a gida ne ko kuma wurin aiki, yakan iya kamuwa da cutan ɗin, domin duk mutanen wurin ɗin in dai har ba su abin nan ba, zai iya kama su, su je su karɓi magani a asibiti. A yi sauri a kai wanda ya kamu da ciwon sanƙarau asibiti domin gudun kada cutan ta yaɗu ko kuma ya galabaita.
A wurin cin abinci ana iya ɗaukar ta. Haka zalika cin abinci mai gina jiki da shan kayan itatuwa da kuma kayan marmari da masu tsafta, musamman ga yara ƙanana, domin ƙara ƙarfin garkuwar jiki masu aiki, yana iya kashe ƙwayan cutar tun kafin ma su iya isa ƙwaƙwalwar mutum. Sanƙarau na haifar da ɗaukewar jini na tsawon lokaci ko kuma ɗaukewar muryar mutum, ya zamo ya shaƙe masa wuya matuƙa har baya iya jin sautin mai magana in ya taɓa kunne kenan. Wannan kaɗan ne daga cikin bayanai na abubuwan da sanƙarau ke iya haifarwa. To shi kenan. Murmushi ya inda ya ce, "To sannu doctor, Ubangiji ya ba wa Bina Ziratu lafiya." Suka amsa da amin baki ɗayan su. Kwanci tashi babu ya a wurin Allah, Bina tana rayuwarta, ba na takaicin na ƙasar kunnenta, sai dai idan ya tuno da haka Ubangiji ya tsara mata, sai dai mata kyakkyawar fata. Matsalar kunnenta ya sa idan aka yi karatu a makaranta ba ta fahimta sosai, haka ya sa ta fara fuskantar matsala a karatunta. Nan da nan ta tashi hankalinta sosai, da kukanta ta samu Bana ta faɗa masa. Ya zauna yana lallashinta. Daga ranar ko kullum in ta dawo makaranta yakan zauna ya duba aikin da aka yi musu, ya ƙara mata bayani har zuwa dare. Doctor yana ƙara mata, nan da nan ko ta warware ta dawo normal, karatu ya ci gaba. Kwanci tashi babu ya a wurin Allah, Bana ya kammala makarantarsa, result ya yi kyau sosai, inda lokacin su Bina suna aji shida a makarantar firamare. Zaman wata 5 ya yi a gida wannan lokaci kuwa zauna tare da doctor, inda ya dage sosai wajen koya masa kiwon kifi da noma. Nan da nan ya mai da hankalinsa sosai. Cikin ikon Allah sakamakonsa ya fito ya yi kyau sosai. Doctor ya nema masa admission a ɓangare biyu, Kano da Maiduguri. Sai dai kash, ba a samu a Maiduguri ba, dole Kano ya samu, inda ya samu jami'ar BUK. Bakura ya ji daɗi sosai yadda ɗan uwansa yake kula da ɗansa, haka zalika ma Hajja. A ɓangare ɗaya kuwa, ɓangaren Yakura, addu'a kawai take, kwata-kwata ta tsani ganin Bina da Fana, har gobe tana da mummunan ƙudurinta a kansu. Cikin ikon Allah Bana ya tafi Kano. Ranar Bana ta Bina ta sha kuka sosai da sosai, da ƙyar suka rabu. Farkon zuwansa makaranta kewar ‘yan uwansa ne ya dame shi, daga baya ya warware sosai ya ci gaba da rayuwa. Lokaci zuwa lokaci yakan zo hutu idan an samu hutun makaranta, idan ya zo ya dinga kula da Bina kenan. Wannan ne yake hasala Yakura, inda ta dinga faɗa tun Bakura na zuba ido yana ƙyale ta har ya soma tsawatar mata. Tsufa ya ja sosai da sosai, Bina kullum tana tare da ita suna barkwanci, tana koya mata al'amuran rayuwa, tana yi wa Hajja wanki da shara da zai sauransu. Marwanatu sarkin tsiwa kuwa ta yi dare-dare akan huɗubar Yakura, duk inda suka je sai dai ta yi ta yi wa Bina gorin kurumta. Bina ko sarki rashin haƙuri, ta kama ta ta loda mata duka san ranta, ta naɗe ta da duka. Kullum suna hanyar kawo wa Hajja ƙara, sai an zauna sulhu tukunna. Amsar da ɗaya ce, ce min take yar kurma, don haka ita Hajja take ba wa rashin gaskiya. Haka suka ci gaba da rayuwa. Yayin da doctor a gefen shi ya kashe storeroom ɗinsa na gida ya fito wa Bana da shi waje, lokacin da ya zo hutu a nan yake sauka. Bina sarkin son tsafta, duk lokaci sai ta buɗe ta gyara masa ko bai zo hutu ba. A halin yanzu haka yana level 2, Bina da Marwa suna secondary school ajin su na farko. To wannan shine takaitaccen asalin labarin su kenan da muka tafi tun a farko. Shine farko. A halin yanzu mun dawo asalin labari kenan. Sai in ce dai ai sauraro lafiya a cikin littafin ‘Yar Kurma, littafi na biyar, an dawo labarin. To alhamdulillah, a ci gaba da labarin namu na littafin ‘Yar Kurma kuwa mun dawo labari, za mu ga ya lamarin zai kasance. Dama idan ba ku manta ba, bayan mun kwana ne inda daidai ta karɓi kayanta ta ƙona mata, wadda ya siya mata dogayen riguna da dai sauransu. Tsawon kwanaki 2 kuwa Bana yana jujjuya lamarin nan na Yakura a cikin ransa, sai dai zuwa lokacin ya kasa samo wa kansa mafita, bare kuma abin da ya dace ga Bina. Kwata-kwata a kwanakin nan ta takura ne kawai, ta ƙauracewa zuwa gidan ɗin, ko makaranta ma ta daina biyowa su tafi da Marwa. Kamar koyaushe yana zaune ne akan dakali yana duba wani littafi akan course ɗin da ke gabansa. Kamar an ce ya dubi nan ko yana ɗaga idanunsa, cikin nutsuwa take tahowa a hankali, ajiyar zuciya. Kwana 2 da bai ganta ba duk ta rame kaɗan, cikin nutsuwa take tafiyarta. Ta zo ta gifta shi, ko kallonsa ba ta yi ba, ta shige gidansu kai tsaye fannin Hajja kakarsu ta nufa. Bana ya ɗan yi jim, lamarin ya tsinka masa zuciya. Mai da kai kawai ya ci gaba da abin da ke damun shi, amma ina, zuciyar shi ta kasa karɓar hakan ɗin kuwa.
Kawai ya tashi shi ma ya miƙe ya shige gidan turus, ya tsaya ganin ta tana yi wa Hajja wanki. Hakan ne matuƙar burge shi sosai. Ƙarisawa ya soma ɗaurewa wadda ta ajiye, ko kallonsa ba ta yi ba har ta gama ɗaurewa, shi kuma yana shanyawa. Hajji sai ta fito daga ɗaki, murmushi ta ce, "Sannu Benaziratu yar albarka." Murmushi ba na ya ce, "Wannan ɗin Hajja?" Ɗagowa ta yi ta jefe shi da wani mugun kallo, ta murguɗo baki ya tuntsire da dariya ce, "Kin ga zahiri ko Hajjan mu?" Sarkin sakin tsintsiyar hannunta kawai ta yi ta ruga ɗakin Hajja da gudu tana kuka. Hajja ta kafe shi da ido, "Mai sunan manya, me ya haɗa ku?" Ya shafi ƙiyar sai murmushi inda ya sunkuya da kai ƙasa ya ce, "Hajja, mu shiga daga ciki tukun zaki ji komai." Juyawa ta yi bata tanka masa ba, a sanye kawai ya rufa mata baya suka shigo. Ya hango Bina ta gyara gadon Hajja, ya gyaɗa kai kawai sake murmushi ya ce, "Kayan rigima." Bata juyo ba, ya zauna a hankali ya warwarewa Hajja komai, ta jinjina kai kawai, murmushi ta yi bata tanka ba. Sai da ta ɗan ja fasali ta ce, "To Allah ya kyauta." Ta bana faɗin haka ta bar ɗakin. Murmushi ya kira sunanta, ta ɗago ta kalle shi, bata amsa ba. Yanayin kallon da ya mata ne ya tsinkar masa, kallonta ne kawai ya tsinka masa zuciya, ya kanne tare da danne abin da ke cikin zuciyarsa ya ci gaba da cewar, "Bina, ba kya kyautawa. Saboda abin da ya faru shine kike so ki yanke zumuncin mu ko? Kin kyauta kenan?" Idon ta ne ya kawo ruwa, kwalla ta cika mata, ta sunkur da kai ƙasa ta share. Tausayin ta ya ƙara ziyartar zuciyarsa, yana ziyartar zuciyarsa. Cikin bazata muryar ta na rawa ta ce, "Ya bana, ba yanke zumunci zan yi ba domin ba abu ne mai matuƙar kyau ba, amma dole zan yi nesa da ku, zan nisance ku, zan nisance ku da kusantar ku. Hajja ku, hajjan ku ba ta buƙata ta, ba ta so na, ta tsane ni, ta tsane ni, ta tsane hajjana. Kullum idan na je sai ta min gori, hajjana kurma ce, za ta kira ni da ‘yar kurma. Ba ni na halicci kaina a haka ba, ina duba ne kawai, ina duba ne kusancin mu da ku don Allah ko don abban ku, shi yasa bana tanka mata." Ta haɗe wani mugun yawo ta ɗago ta masa kallo ido cikin ido ta ci gaba da cewar, bana kawai akan duk wanda zai taɓa min mahaifiyata hajjana. Mahaifiyata ita ce komai nawa, ina son ta a duk yanda take, zan jure komai banda wulaƙanta mini ita. Ba zan yanke zumunci da ku ba domin babu kyau a cikin addini. Daga Zubairu ɗan Maudin ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mai yanke zumunci ba zai taɓa shiga aljanna ba. Kaga kuwa ba zan so in shiga cikin waɗanda ba za su shiga aljanna ba. Cikin murmushi a ajiyar zuciya yana jin daɗin maganganun Bina. Zahirin gaskiya ya san ta faɗi gaskiya ko ba kaɗan ba. Bai ji zafin abin da ta faɗa ba, ya dube ta ce, "Bina, ki haƙuri, komai na da lokaci." Murmushi ta ce masa, "Babu komai, insha Allahu zan dinga kiyayewa." Kamar an jefo ta ta faɗo ɗakin babu ko sallama tana tauna cingam. Cikin gatsali ta ce, "Bana, ka zo in ji Hajja." A zafafe ya ɗago ransa yana masa suya ya dube ta, ke wace irin mahaukaciya ce da zaki shigo ma mutane babu sallama? Haka aka koya miki? Turo baki tai tana gunguni, nan kuwa shaƙa ya kawo mata cafka da gudu ta waje. Bina ta kwashe da dariya, kana nuna ƙwanji akan mace. Harara ya hurga mata ya yi waje, ta gimtse dariyarta tare da lamshe ido. Haka ba ya kammala karatunsa, inda wai ya kammala hutunsa ya koma makaranta cike da kewar yan uwa da iyaye. Cikin ikon Allah yake karatunsa a hankali, ya mai da hankalinsa gefe guda kuwa wani al'amari ne yake mutsunar zuciyarsa. Binaziratu kuwa, ya kamata ki haƙura da saƙar nan a halin yau, tun da ƙarshen sati ne, mu zauna mu yi hira, cewar Dr. Hamza ne. Ta ɗago tana murmushi, "Abbana, abuna, ina so ne na saƙa kayan yara, amma idan kana so na zauna zan zauna mu yi hirin." Cikin jin daɗi ya ce, "Bina, wai me yasa kike son saƙa ne?" Ta yi murmushi ta ɗan yi jin alamun tunani, ta ɗan ɓata fuska, "Abuna, ba na son Bina." Sarkin iyaye ne yake faɗan hakan fa. Wa kenan Binaziratu? Ya bana mana. Wai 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 wani Bina ko kuma Marwa, dan kawai ya je Kano ya kama ya aro yaren wasu. Na ga al'adar su mata so mu zame masa jiki, shi yasa ma yanzu ba sosai muke shiri ba. Binaziratu, banda ke aike ma Bina, Bina ma akwai daɗi sosai, kawai dai dan ba kya so ne. Ai abuna, ba na so ne. To shikenan, an daina, yarinyar kirki. Yawa abuna, na ji daɗi sosai. Ina son saƙa ne saboda ina so na zamo mai dogaro da kaina a duk inda na tsinci kaina, saboda Hajja ta riga ta gaya min hakan ɗin, ta gaya min irin yadda dogaro da kai da kuma tsayuwa a kai yake da muhimmanci cikin rayuwa, musamman ma matasa. Abuna, akwai hadisai Hadisai da muke da su waɗanda suke mana nuni da cewar musulmi ya kamata ya zama mai sana'a, babba ne ko ƙarama ne a tare da shi, kada ya rena. Haka zalika kuma ya guji zaman kashe wando da kuma maula. Hadisi na farko da yake mana bayani, akwai wani ɓangare na hadisin da yake mana bayani inda an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin arziki wanne yafi yafi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk sana'ar da mutum ya yi ta da hannunsa, to arzikin da tafi masa kenan, tafi kusa zama halal. In dai fa bai ha'inci a ciki ba, to tafi zama halal. Imamu Hakim ne ya ruwaito. Akwai kuma hadisi na gaba wadda Zubairu ibn Awwam ya ruwaito shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku ya ɗibi igiyoyi ya tafi daji ya yo itace ya ɗora a gadon bayansa ya zo ya sayar domin ya kare kimar fiskarsa. Wannan ya fi alkhairi a gare shi fiye da ya roƙi mutane, ko sun bashi ko ba su bashi ba. Wannan Bukari ne ya ruwaito shi. An karɓo kuma daga Ka'ab ibn Ujura inda yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wadda a jikinsa akwai alamar karsashi da ƙuruciya. Sai sahabbai suka ce ina ma wannan yana fagen jihadi fi sabilillah. Musulunci ya fa'idanta da kuzarinsa da karsashinsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fitowar nan da ya daga gida, idan dai har ya fito ne domin neman abin da zai ciyar da ƙananan yara, to daidai yake da jihadi fi sabilillah. Haka zalika idan ya fito ne domin ya nemo abin da zai ciyar da iyayensa guda biyu tsofaffi da suka gaji, to daidai yake da ya tafi yaƙi a filin jihadi fi sabilillah. Haka zalika idan ya fito ne domin kare mutuncin kansa daga roƙon mutane, to daidai yake da ya tafi yaƙi fi sabilillah. Da Birani ne ya ruwaito. Saboda haka waɗannan kaɗan ne daga cikin hadisan da suke mana bayani. Kun ga kenan dole mu dage wajen yin sana'ar mu, babba ce ko ƙarama ce, tare da dagewa wajen inganta ta da kuma ba ta muhimmanci ba tare da mun sa ha'inci ba, musamman ma ga mata mazauna cikin gida da kuma matasa. Waɗannan hadisai ba su bar kowa ba. Haka zalika ta ƙara furucinta ne tana murmushi, shi ma murmushi yana dubanta, zuciyarsa na ƙara cika da farin ciki na samun ya kamar ta, haka yake jin annuri. Nan kuwa Binaziratu, zan ƙara bubbuɗa miki wajen daga yau, tun da dai manufarki kyakkyawa ce. A abona, yara nake so wadda na girma kaɗan na dinga koya musu, su ma su yi dogaro da kawunan su nan gaba. Amma fa kin kawo shawara, ɗiyar kirki. Burina kaɗai kawai in kin yi karatu mai zurfi Bina shine damuwa na. Sun koyar da kai kawai ta bata tanka ba, cikin ranta tana jinjina ƙudirin mahaifinta. Miƙewa ta yi ta ɗauko jakar islamiyyanta tana murmushi. Abu, jiya mun hadda, jiya mun yi to ka jiya mun haddata, tun yau ban fita ba. Cikin zazzakar muryarta ta fara rairayo karatun nan na Alƙur'ani mai girma. Mahaifinta ya tsaya yana sauraron ta, yana saurara har sai da ta dire a hankali ajiyar zuciya hatta har ta ƙarasa izufin Suratul Ankabuti. Cikin jin daɗi ta ce, "Abuna, saura na izufi 20 haddata ta haɗu." Cikin sanyin murya a hankali ya ce, "Allah ya miki albarka, Binaziratu." Bakinsa kaɗai ta kalla ta fahimci abin da ya faɗa. "Amin, abuna." Cikin wata ɗaya duk ya gyara wa Fana da Bina shagonsu sosai sosai. An zuba kayan aiki tare da komai, inda aka yi wa shagon decoration mai kyau. Gida ya bi da kansa ya nemi yardar iyayen yara. Tashin farko aka ɗebi ɗalibai 20. Nan da nan aka soma gudanar da aikin koyo na matasan 'yan mata. Kafin sati 2 sun iya dashen saƙa. Hajja, ni fa a gaskiya na tsani ganin yadda Bana yake yi wa Bina, kamar ba ni ce ne hakan ba, sai wai yayi ta mata abu banda ni, kuma kin san halin masifarsa fa. A halin yanzu ina yin magana zai hau ni da bala'i. Gashi ga baki ɗaya ya daina min dariya, wai bana son karatu. Allah sarki. Wannan kenan. Har yanzu muna nan a cikin littafin Yar Kurma, littafi na 5, Sana S Matazu. Allah sarki, wannan kenan. Ni fa ki tashi ki bani waje, sakaryar banza. Ai na gaya miki ki dinga yin abin da yake so kin ki. Ta ya za a yi? To me zan yi miki? Turo baki ta tashi ta wuce fu ta bar wajen. Ya kura ne ta yi ajiyar zuciya. Ni ya kura, yadda kurma ta zame mini bala'i, haka zalika Yar Kurma take neman zame min masifa. Gaskiya ba zai sabu ba, dole zan ɗauki mataki. Inda ta furta hakan a zahiri, da sauri aka ɗauke ta aka yi asibiti da ita. Ko wayo Allah.
Ko ƙwaƙwaran motsi ba ta yi, Allah ya taimake ta ta da hayyacinta. Wayo Allah! Inda aka yi treating na goshinta inda ya fashe saboda wani yanayi da ta ji. Tambayar duniyar nan an mata akan waje mata ciwo, babu amsa, sai hawaye take. Ta san bata san waye waye ba. Haka aka haƙura aka dawo da ita zuwa aji. Malam na fita kuwa ta jawo jakarta da niyyar ta yi kwafi na aikin da aka musu. Kwatsam kawai ta yi karo da abin da ya ɗaga mata hankali. Ta ma manta da ciwon goshinta, ta dage ta kwala ƙara na fitar hankali. Hakan ya sanadiyar dawo ɗagowar ciwonta. Ba komai ya sa ta haka ba face karo da ta yi da littafin biology ɗinta, an yi mata gutsu-gutsu da shi. Gashi uncle tun da ya ba su aiki yau zai karɓa. Hankalinta ya yi mummunan tashi. Cikin muryar kuka ta dubi makwabciyarta. Nan da nan kuwa yan aji suka baibaye ta suna tambayar ta dalili. Ta kasa magana, sai nuni take musu da hannu. Falmata ce kawai ta finciki jakar littafin ta duba. Ganin littafi gutsu-gutsu an yi kace-kace da shi ne ta yi saurin zazzage jakan tana faɗi, "Kun gani?" Gaba ɗaya suka haɗa baki. La garin yaya Bina? Idon ta ya kawo ƙwallon da ta ce, "Ni ma ban sani ba." Jikinsu ya sanyi sosai. Nan suka yi mata jaje tare da bata haƙuri. Falmata ta ja hannunta suka je suka yi Uncle da bayani. Akwai shi da fahimta, bai yi mata wani abu ba, ya mata lamuni. Yan aji sun ji daɗi sosai. Nan fa aka samu sabon littafi aka bata, inda aka fara taya ta kwafi. Da suka koma asibiti aka sake gyara mata ciwonta. Ana tashi ta yi nufi gida tana tsananin ciwon kai. Kofar gida ta haɗu da mahaifinta da Bakura. Gefen su bana ne. Ajiyar zuciya ta yi cikin girmamawa ta risina ta gaida su da kulawa. Bakura ya ce, "Ba na ciwo kika ji?" "Eh, abu ciwo na ji," ta faɗi haka tana share ƙwalla. Gani garin ya Sista Bina? Kukan kuma na menene? Muryar bana ne ta daki dodon kunnenta. Cikin amo a hankali ta kalle shi, suka haɗa ido, sai da ta ji wani irin yar. Yana jaddada mata tambayarsa, "Faɗuwa na yi." Bata sake magana ba. Daga haka ta shige gida. Ya kaɗa kai kawai. Nan take gimtsa fuska sakamakon hango Marwa da ta yi ta jero gefenta da wani namiji ne tsakiya, ita kuwa ita ɗaya gefen namiji. Ganin su ne sa jikinta ya ɗauki rawa, ta yi saurin sallamar su ta nufi gida. "Ke Marwa, zo nan." Ya faɗi haka da sautin murya ne, jiki na rawa ta sunkuya ta gaida su doctor tana kame kame, "Daga ina kike? Su waye waɗannan da kuka jero tare?" "Yaya, daga makaranta nake, yan ajinmu ne." Kyakkyawan marin da ya sauka mata ne. "Ba ki da kunya saboda tsabar rashin mutunci ko Marwa, ni kike kallo ki ce min yan ajin ku ne?" Doctor ne ya kamo shi ya dubi Marwa. "Baki kyauta ba Marwa, wannan ba tarbiyyar mu bace. Haka kika ga yar uwarki tana yi? Kar ki kuskura na sake ganin hakan din." Ya sallame ta, ta wuce tana kunkuni. Ya juyo kan bana, "Kai kuma na dawo gare ka, kar ka kuskura kai haka. A hankali ake bin mace, ba a nuna musu kunji. Ka ji ko na gaya maka? Sannan ka dinga sanya zuciyarka. Akwai abubuwa da dama da ba su cancanci ɗaukar zafi ba. Kamar yadda ya zo a hadisin fiyayyen halitta, bakin da baya ƙarya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin jiki akwai wata tsoka wadda idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan kuma ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Wannan tsokar ita ce zuciya. Wannan hadisi yana nuna mana idan zuciya ta gyaru to jiki ta tsarkaka, dukkan sauran gururuwa na jiki ma sun gyaru kenan har izuwa haka. Haka zalika akwai sauran ma harshe, ido, kunne da dai sauransu, su ma za su gyaru su tsarkaka kenan. Zuciya ma'anarta shine jujjuyawa. Ana ce mata haka ne saboda jujjuyawar da take yi da tunani da sauransu. Amma a cikin bayani tana da ma'anoni guda biyu. Tana da ma'ana ta zahiri wato jismiya, da kuma ma'ana ta baɗini wato ma'anawiya. To ma'anarta dai da baɗininta shine malaman irfan suke bayani a kai. Shi kuma ma'anarta ta zahiri likitoci suka yi bayani da kuma kula da haka tun daga ɓangare daban-daban, tun daga ɓangaren da ya shafi gangar jiki. Saboda haka idan mutum yana ambaton zuciya a nan ta daban ne, ba wai ana nufi ma'ananta na zahiri kaɗai ba, wato tsoka wadda aka fi sani tana cikin jikin ɗan adam. A'a, a ɓangaren jikin ɗan adam ɗin ma tana nan a jikinsa ne a ɓangare na hagu, wato a ƙirjinsa ɓangaren hagu. Ana nufin ma'anarta ta baɗini, wanda akan wannan shashi kuma akan samu abubuwa da dama na ma'anarta ta baɗini. Zuciya ita ce muhallin imani na tsoron Allah da kuma san Allah da san manzo da san da dai sauran matakai na suluki har izuwa ga Allah. Kuma a ilahirin wannan ma'anar ta baɗini a nan ake nufi in ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, in ta ɓaci jiki ya ɓaci.
To don haka ka kiyaye, sai ka yi da gaske wajen yaƙarta akan aikata alkhairi da kuma saɓaninsa. Na gode, Abba Gana. Sallama ya musu, ya wuce cikin gida, ya gaida hajjan su, ya shige ya tsaya cak sakamakon abin da kunnuwansa ke jiya masa. Tarab kunnuwansa suka jiyo masa sautin muryar Marwa. Wallahi Hajja, ta baya na buge ta ta da ku shegiya. Ni na so ma a ce na yi kunnuwanta nan sun ƙarisa ɗaukewa, sannan na yaga littattafanta ne, littafin da take matuƙar so. Wallahi shawarar ki ce abin bi, baki san kisan mummuke zan dinga yi mata sai na nakasa ta, nakasasshiyar banza. Hajja ta yi dariyar jin daɗi tare da dafa kafaɗun Marwa, ta ci gaba da faɗi, lallai Marwa ki ce makami mai linzami, ke zaki zamo mini abin tunƙaho na. A da na ɗauka cewa burina na wargaza Fana ba zai cika ba, tunda mahaifiyarki ta kasa cika shi, sanadiyar hakan na rasa ki, na rasa ta. Yau dai na ƙara tabbatarwa lallai ba haka ba ne. To yanzu salon wasan zai soma. A cikin alamun mamaki Marwa ta dube ta. Ban gane ba, Hajji. Zaki gane Marwa, yau zan yi miki bayani, amma ba zan bayyana miki abin da nake nufi ba sai nan gaba. Zaki ƙara riƙe makamanki sosai, makaminki wajen yaƙar Bina. A hankali ta labarta mata asalin wace ce ita tun daga farko har zuwa ƙarshe. Kansa ne wani mugun sarawa, ya dafe kansa, duniyan ne ta soma juya masa, ya shirya tsabji yake kamar yau za a yi tashin duniya. Zuciyarsa ta tsinke, inda ya ja jiki ya murgina tamkar marayan zaki. Kai tsaye shashin su Hajja ya nufa, nan ya riski Bina tana haɗa ma Hajja haɗa biskin ɗin gero, idan su jajir ya salam tarab, idanunsu ya sauka ƙuru suna kallon na juna. Wani abu ne da ke zukatansu. Ba na yau na ya kasa ɗauke ido a kanta, inda ya limshe ido ganin idonsa gazar-gazar sun rufu har suna wani irin yanayi saman idonsa, tar ya buɗe su kan fuskarta. Ta yi saurin ɗauke ido. A wana, me ya same ka haka? Ta yi furucin da ci gaba da ci da zuci. Bina, ɗauko mini mindil ɗinki mu je asibiti a duba ciwonki. Dafe kanta ta yi kawai saboda sarawa da ya Hajja. Ta yi murmushi ta ce, ai ba ta ji Bina, nan da kake ganin ta nan, tunda ta shigo nake fama da ita, abinta ya kai ta asibiti ta ƙi. Turo baki ta yi tana kus ta kin je ki kakus da ke wai Bina, bakinki yayi sabo da ku, yayi sabo da kuka, wai ke ba za ki bar masu English, oral English su yi ta yi ba yayin da suka saba ba. Na yi kwashe da dariya. Yes my kanwata, gaya wa kakus gaskiya ta tsufa. Dariya dukansu suka yi haɗe da shewa shaƙiye. To ku tashi ku bar min gidana. Da gudun su suka fita suna dariya. Kai tsaye ba na motar doctor ya karɓa, ya ɗauki Bina suka nufi asibitin Biyu Specialist Hospital. Da yake suna da fayil, ba da jinkirta ba aka karɓe ta, aka mata dressing, aka duba da sauran allurai. Nan take idon ta yi ƙwalla, za ta yi kuka, tilas aka kira Bana. Cikin tausaya dube ta. Haba ƙanwata, ki nitsu mana. A shagwaɓe ta ce, ya Bana, bana son allura, zafi wallahi. Ya rasa yadda zai mata, dabara ta faɗo masa, ya ce, Bina, kalli ta. Tana juyawa ya saurin kama hannunta, ya wa Doctor inkiya. Cikin sauri ya mata allura, ta sa wani ƙara tare da kwanciya a jikinsa, sai da ya ji wani irin yar tsigar jikin shi ta tashi tare da wani irin shokin da ya ji. A hankali ya sauke ajiyar zuciya, kukanta ya dinga taɓa masa zuciya. Dagewa ya kawai yana lallashinta har sai da ta karɓi magunguna da alluran nan, inda doctor ya dinga yi mata bayani. Suka fito daga asibiti yana ta aikin lallashi. Allah sarki, wannan kenan. A moto tafiya suke tamkar wasu kurame, babu wadda ke tanka ma ɗan uwansa, kowa da abin da ke sakawa a ransa. Inda ta numfasa ta ce, ya Bana, ya kai da ka sauya course ɗinka ne wai har kake cewa za ka yi min allura? Abuna dai zai min ko? Wallahi Bina, ba da son raina na sauya ra'ayina ba, na fi so na zamo kamar Abba Gana, dan Abba Gana ya ce kar mu taru a waje ɗaya ne, shi yasa kika gani na yi haƙuri na koma zan zamo barista. Ke kuma fa? Ya tambaye ta yana tsare ta da idanu, kanta a ƙasa tana wasa da farcenta. Ta ce, ya Bana, ni fa na fi son in kammala hadda ta izufi saura 5 ɗin nan, sannan ina so in taimaka wa ‘'yan uwana mata matasa domin su yi dogaro da kansu. Amma ina so na karanci ɓangaren abin da ya shafi damuwar mata ne kawai. Kamar Hajja ba za ta amince ba, dalili da yasa kenan Abu ya mini maganar banda ko ban Banda ba da goyon baya, amma dai ina so na yi zurfin karatu ko don 'yan uwana mata. Wannan dalili yasa na fara koya wa mata sana'a kamar ta saƙar hannu. Tunda ta soma magana yake kallon bakinta ɗan ƙaramin nan, kowane harafi cikin nutsuwa take furta shi har ta dasa aya. Ya murmushi, "Bina, za ki karatu insha Allahu, kar ki damu, duk burinki za su cika muddin ina raye. Fata na ki tsaya wajen kyautata karatunki, babu ruwanki da shashashu, ko da yake har samari ma." "Insha Allah, yayana." A haka suka ƙarisa gida yana janta da hira. Dab da za su shige gida suka yi kicibis da Marwa. Wani mugun kallo ya watsa ma Bina, ta kalle su ta murɗa yatsu. Murmushi kawai ya jinjina kai suka yi sallama. Ya dubi Marwa, "Ki same ni a ɗakina." Bai jira cewar ta bai wuce room ɗinsa, inda na gidan su Bina ne, inda ta ƙofar ciki ya ba da umarni ta kawo masa abin sha. Kanta na ƙasa tana ta juye-juye, dube ta zuciyarsa kamar za ta fashe. Ya haɗiye wani kakkauran yawu tamkar maƙogoronsa zai yanke, ya kalle ta. "Yanzu Marwa kin kyauta kenan?" Cikin mamaki ta ce, "Mai kuma na yi bana?" Ya shaƙa sosai ya ɗan kai mata duka. "Raina min hankali zaki?" Ta yi shiru, ta yi saranda, tana rarraba idanu, ta rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Zuciyarta ta shiga ruɗu. Idan ya ji labarin nan ya kenan? Ko dai Bina ce ta faɗa? Kai kai kai, ba Bina ba ce, ita kanta bata san waye ba. To ko dai ya ji hiransu ne? Gabanta wani mugun faɗuwa, ta numfasa tare da zan ajiyar zuciya. "Ni fa a gaskiya ba Bina ba ce. Ka daina mini irin wannan ikon nan naka. Babu yadda zan yi, babu yadda zan yi, ni ba zan iya ba. Wani munafikin ne ce ko ita nakashashshiyar ce ta faɗa?" Wani kyakkyawan marin da ya zabga mata ne daidai lokacin da Bina ta shigo da hanzari ta ajiye ruwa. Duk da bata ji abin da suke tattaunawa ba, jikinta da ya bata Marwa ce bata da gaskiya. Tana riƙe da hannunsa ta ce, "A'a, kullum ina mai tunasar da kai cewar ka daina nuna ƙwanjinka akan mace, domin ita ɗin nan abu ce mai matuƙar rauni. Kar ka dinga biye ma zuciyarka wajen tunzura ka har ta kai ka ga aikata aikin bahagon hukunci." Sassauta muryanta ta yi tana dubansa ta ce, "Haba ya bana, musulunci bai amince a musguna wa ya mace ta kowane irin hali ko fuska ba. Mata wasu halittu ne na daban masu rauni waɗanda suka zamo dole a girmama su. Addinin musulunci bai yadda a nuna bambanci na sha'anin da ya shafi ya mace ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi, ya faɗa mana cewar mata kamar gasusuwan haƙarƙari suke, idan har ka yi ƙoƙarin lankwasar da su da yawa to tabbas karyewa za su yi, idan kuma ka bar su a malkwaɗe ya zamo dole ne ka daidaita tsakani wajen kula da mata. Zafafawarka ba shi zai sa fa abi umarninka ba, musamman ma a wannan tsakanin shekaru tana ganin ta kai ta girma, to ka bi komai a hankali zai fiye alfanu." Sakin hannunsa kawai tai tana murmushin da ya ƙara mata kyau. Jiki a sanye ya zauna ya dube su dukansu. Bina ya juyo dubi Marwa, "Ke ba za ki zauna ba ne?" Zama tai tana gunguni takaici, ta faki irinsa ta zabga mata harara, ita kuma ta ganta kamar tamkar bata gani ba, ta kau da kai. Yana duban su ya ce, "To na ji daɗin wannan tunatarwan taki Bina, har ga Allah bani da burin wulaƙanta ɗan adam musulmi, balle kuma mace da nake wa duban ƙashin bayan al'umma. Amma Marwa, ki sani abin da kika yi kwata-kwata baki kyauta ba, domin dai kin san cewa ɗan adam shine abu mafi daraja a cikin halittar Allah ta'ala. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kimtsa masa hankali da tunani, ya kuma sanar da shi wannan zaɓaɓɓen halitta, ya samar da zaɓaɓɓen halitta ta cikin wannan hakan, kuma ya zaɓa masa kyakkyawan sunayensa, wato Asma'ul Husna. Shi ma ɗan adam wani babbar aya ce daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma, daga cikin ayoyin Allah, kamar yadda a Alƙur'ani mai girma Allah yake cewa." To alhamdulillah, alhamdulillah. Na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kawo wannan gaba a cikin littafin ‘Yar Kurma. Duka duka a nan zan huta, sai mu haɗu a littafi na shida wadda shi ma tare suke. Na bar ku lafiya. Kun ji inda labarin namu yayi. To ya kasance zaɓaɓɓe. To sai mu je zuwa cikin littafi na shidan domin jin me za ta faɗa, me kuma ayoyin Alƙur'ani mai girman suke cewa. Littafinsa na S. Matazu Ismail. Ni kuma mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi nake cewar alhamdulillah. Ku yi haƙuri mu garzaya littafi na shida wadda tare suke da na biyar ɗin.
A huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba.